Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da ku a cikin wani sabon shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban tajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali da ya shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu na rahoton muna ina muka dosa. A yanzu haka da al'ummar garin Gaya da ke karamar hukumar Ungwaggo sun ce aitin cikunan suka ɗori ruwa gane da alamun damuna ke kan kama ka'in da na'in saboda irin halin da yankin nasu ke ciki, musamman in aka samu saukar ruwan sama, musamman yanke gadojin yankin da lalacewa magudanar ruwa da kuma manya-manyan titunan da ke cikin garin na Gayawa.
Babban matsalar da muke ciki a garin Gaya shine matsalar hanya.
Dan Allah, a cikin hanyoyin nan na Gayawa ya shigo da guda ɗaya ko guda ɗaya ko guda biyu, mu in son mu ne a yi mana duka.
Haka zalika idan kuna bi da mu a cikin rahoton muna yan kicin biri an ci da ku ji cewa a yanzu haka dai ana ci gaba da samun tagomashin karɓar tiyatar sauya halitta a ƙasar China, wanda ke da kamanceceniya da yadda ke gudana a nan Najeriya, musamman sauya fasalin halitta da ya zama ruwan dare gama duniya, musamman ma ga mata da 'yan mata zawarawa har da wasu daga cikin mazajen da ke kallon shafin mamayen ƙara hasken a matsayin abin burgewa. Haka zalika idan kuna bi mu za ku ji da rundunar sojan ƙasar nan ta bayyana cewa laifi ne abin da jami'an ta ke yi na cin zarafin al'umma, musamman fararen hula, saboda sun sanya kakin sojoji ba bisa ka'ida ba. To anan ko wani dubin ango ne da abokansu ta cika bayan da kama shi hannu dumu-dumu da zargin yin taron dangi da amaryarsa da sauran abokanansa ta fuskar ta haddin auren. To waɗannan da masu katattara rahotannin na nan tafa cikin shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. Sai ku biyo mu. To masu sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin. Kuma kai tsaye za mu tafi ga rahoton mu na ina muka dosa.
Damunan ta kawo kai, wallahi ni yanzu dariya ta mata ragu, saboda he na yi kamar wani abu an bani dariya zan yi, na tuno wannan abin sai in ji gaba ɗaya raina ya ɓaci sakamakon Saboda akwai ƙalubale ne, kalubalen ni gaba ɗaya a yanzu bana cikin farin ciki sakamakon yanayin na san halin da mutanen garin da suke ciki, kuma za mu shige shi a nan kusa, wallahi ne damuwa ta.
na sa za ka yin dariya?
A nan al'ummar garin Gayawa ne da ke karamar hukumar Ungwaggo suka ce tuni cikunan suka fara ɗurar ruwa ganin yadda alamomin damuna ke kankama ka'in da na'in saboda irin tashin hankalin da suke shiga musamman a yankin nasu, saboda lalacewar magudanar ruwa da karyewar gadojin yankin da mayar da ruwan damuna da ta gabata ya karya manya-manyan titunan da suka ratsa cikin garin na Gayawa. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar samu da ci gaban Gayawa mai ɗorewa wadda suka gangamin taron manema labarai sun nuna takaicinsu da damuwa da suke da kallon mahukunta na yin shakulatin ɓangaro da irin kiraye-kiraye da suke da neman mahukuntan da suka musu ɗaukin gaggawa, musamman saboda irin yanayin da yankin nasu ke ciki, kuma yadda shugaban ƙungiyar samar da ci gaban Gaya mai ɗorewa, wato Alhaji Bashir, ya bayyana mana.
Sunana Bashir Ahmad Sani, chairman na wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya ta haɗa duk wani sassa, ta haɗa duk wani sassa da yake cikin garin Gayawa, ɓangaren gabas da yamma, kudu da arewa, da duk wanda ke tunanin zai kawo ci gaba. To wannan ƙungiya ta fafutuka ci gaban garin Gaya ta kowa yana ciki, kuma mun haɗa kanmu. Duk wanda ya taimake mu wallahi za mu taimake shi. Duk wanda ya ba mu gudunmawa a wannan garin namu, dan ba mu da garin da ya fi ni wallahi daga Makka da Madina wallahi sai Gayawa. To dan haka wannan garin namu shine a gaban mu, kuma muna neman ci gaba ta kowane ɓangare. Dan haka duk wanda ya taimake mu za mu taimake shi. Dan haka mu abin da muke kira da gwamnati, wannan gwamna namu mai albarka mai jin koken mutane, abin da ya mana mun ji daɗi na kira da muka yi a koken mu na farko aka zo a kula da mu. Iya wannan kulawa da aka yi da mu wallahi mun ji daɗi. Dan haka yanzu aikin kawai muke jira. Don a yanzu mutane su ne mana tambayoyi ma, ya gwamna ya zo kuma ya turo kwamishinan aiki, ya za a fara aikin? Mu ce masa ana, muka ce masa wallahi su jira, wannan gwamnan ba irin wasu da suka wannan ba ne.
Wataƙila ko kuma a ce an ɗan zagaya da ku an ba ku wani abu don magana aikin da sha ruwa.
Eh, duk ana mana wannan hasahen, wani ya ce wannan fa da suke jagorancin abin da yasa dai kawai wayannan ba irin wancan ba ne, mun yadda da jagorancin su ne, shi sa ma ba ma tunanin wai za a ba su wani abu. Amma na baya da yawa da sauransu sai muke tunanin wani abu aka ba su, sai muke musu bayani na bayan ma ba wani abu aka ba su ba. Yawanci za a zo a yaudare su ne a yin aiki. Mu kuma wannan gwamnati namu mun san gaskiya ba mai yaudara ba ne. Dan haka ina da yaƙini a cikin zuciyata wallahi za mu samu wannan titin in Allah ya Da kafin wannan gwamnan ya sauka.
To su ma da wasu al'ummar yankin na garin Gayawa sun bayyana takaicinsu da damuwa dai da mahukuntan ke barin jaki suna duka taki, ma'ana rashin kallon halin da al'ummar yankin ke cike da ɗaukan matakan da suka kamata. Maimakon hakan sai karkaɗa da wasu makudan kuɗaɗe a cewar su na yin wani aiki da babu gair babu dalili, ko da da muhimmanci bai kai muhimmancin samar da waɗannan abubuwan da suke buƙata ba.
Sunana Muttaka Sa'adu Gayawa. Babban matsalar da muke ciki a garin Gayawa shine matsalar hanya. Saboda haka wannan hanyoyi sun hada da titin Badaru da titin da ya tashi daga Gayawa ya tafi Dan Kunkuru zuwa Dausara zuwa har Minjibir, da kuma titin da ya tashi daga Getse Yan Masara zuwa Jaba wanda ya haɗa titin Jaba. Muna roƙon gwamnatocin da muke da su, gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da makaramar hukuma, da su kawo mana ɗauki domin a samu mana da mafita, domin in Allah ya damuna gari ya narke, ba mu da wata hanya da za mu fita. Muna cikin kusa da birni amma mun zama 'yan ƙauye.
Sunana Magajiyalo a garin Gayawa. To a kwanakin baya, hakikanin gaskiya, mun yi dan riot ko kuma in ce revolution akan matsalolin da suka da shafe mu a Gayawa. To bayan mun yi, mai girma gwamna ya gani, ya turo kwamishina ya zo ya zagaya, ya ga abubuwan nan, ya ga irin matsalolin da suke Gayawan nan. To shi ma ya tausaya mana. To mai girma gwamna ya duba wani abu dan Allah a cikin hanyoyin nan na Gayawa, ya shigo da guda ɗaya ko guda ɗaya ko guda biyu. Mu in son mu ne a yi mana duka na tsakiyar gari ne, walau wanda ya tafi Jaɓu, duk dai wanda muka samu muna gode wa Allah, za mu gode mu kuma in lokacin biya ya zo za a ga koken mu, za a ga amfanin mu. Amma idan kuma haka bata samu ba, to fa ga ba abin da za mu dore tsakani da Allah. Duk lokacin da ɗan siyasa ya zo muka zauna muka yi maganganu da shi, to wallahi in ya tafi baya dawowa tsakani da Allah, sai dai mu riƙa jin labarinsa a can.
Sunana Muhammadu Sani Suleiman Gayawa. To wannan hali sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai girma gwamna muke kira da babban murya a kansa, domin ne akwai abubuwan da muka gani sabanin abin da aka zo aka turo wakilai suka ɗauka. Ayyuka da muka ji ya fitar da baki ɗaya, magana gaskiya aiki ne da Gaya, mun gode. To amma ainihin usulin lokacin da muka yi daga kwali muka zanga-zangar lumana, muka kai kukanmu a gare shi akan ya zo ya duba mu akan halin da muke ciki, to sai ya turo a take aka ga kukan namu, a kashe gari aka turo wakili, muka zaga da shi hanyoyin wanda suke da matsala domin su fi kowanne hadari, domin akan su ake mutuwa in an ɗauko mai ciki in za a kai asibiti saboda jigab-jigab ita kuma rahin hanyar shi an kewaye kewaye. Ya turo wakili take da kasa gwiwa, kwamishinan ayyuka izo, muka zaga da shi hanyoyin nan gabaki ɗaya, ibi su ɗaya bayan ɗaya da yan jaridu aka ɗauki hotunan su. Kashe gari aka turo ɗan kwangila ya zo ya auna faɗin titunan nan da komai da komai, dukkan su guda biyu. Su ana hanyoyi guda biyu, akwai hanyar naɗa hari, akwai hanyar Badaru, titin Badaru ita hanyar, akwai kuma wancan titi da ya taso daga Jaba da ya bula Aliyu guda uku nan. To su ne in kai su ka gama raya mutanen Gaya, kuma ka raya yan Gaya, kuma ka fito da su daga cikin matsalar su na kuncin rayuwa da haɗari da mutuwa da ake yi a kansu. In kai wani ka gama sallama.
To shi ma daga cin garin na Gayawa ya buƙaci mahukunta da su kawo yankin nasu ɗaukin gaggawa saboda irin halin da yankin ke ciki da ke kaiwa ta komo, hatta ƙananan yara ba sa iya samun zuwa makaranta da zarar an samu saukar ruwan sama, da kuma irin illan da ruwan saman yau gadojin da suka ratsa garin na Gayawa, da wasu lokuta da dama al'umma kan yanke uzurin gudanar da wasu abubuwa musamman a lokacin na damina.
A sunana Bashir Muktar Sale daga Gayawa. To alhamdulillahi, matsalar garin Gayawa a matsala ce wadda mai ido zai iya gani, makaho zai iya ji. Wannan matsalar mun daɗe a cikinta, domin musamman irin wannan lokaci da damuna take tunkaro mu, in ruwan sama ya sauka dai ba mu da hanya. In kana da abin hawa sai dai ka bar shi a can kafin ka shigo garin. Matsalar makabarta, wannan ita matsala ce wadda mun daɗe muna ta koki a kai na zaizaya ta tunkaro makabartan nan. Kuma makabartan nan tamu a yanzu haka maimai ake yi, ta riga ta cika. Asibitin mu asibiti ba a kwana asibitin. Saboda haka waɗannan matsaloli muna kira da a dube mu irin halin da al'ummar Gawa suke ciki.
To da fatan mahukuntan za su ji kuma za su ɗauki matakin da ya kamata na ganin cewa an warware matsalar da ke damun al'umma. To anan koran na sojin ƙasar nan ce ta ɓara tare da bayyana cewa laifi ne babban irin aika aika da jami'an ta ke yi na cin zarafin fararen hula saboda sun sanya kakin sojoji ba bisa ka'ida ba. Wakiliyarmu Rabi'atu Abdurrahman na ɗauke da ci gaban rahoton da mai da dubin wani ango ta cika da wasu abokanansa a bisa ga yadda suke taron dangi ga amaryar tasa. Rabi'atu, in kin shirya, gare ki.
Hukumar 'yan sanda ta jihar Jigawa ta kama mutane huɗu, ciki har da wani ango, bayan rasuwar matar shi a karamar hukumar Sule Tankarkar. Wannan lamarin ya faru ne a daren ranar Asabar lokacin da jami'in 'yan sanda na karamar hukumar Sule Tankarkar ya fara bincike kan zargin abin da ya shafi mijin da abokinsa. Mijin Mai suna Awal Abdulwahab mai shekaru 20, an zarge shi da haɗa kai da abokanansa guda uku wanda suka haɗa da Nura Basiru, Muttaka Lawan da Hamisu Musa, dukkaninsu na ƙauyen Tungo, don tilastawa matarsa yin lalata, wanda ita kuma bata amince da su ba. A yayin ƙoƙarin hakan ne ta ƙarfi ya sa ta rasu. Bayan samun rahoton, 'yan sanda sun garzaya zuwa wurin, inda suka ɗauki gawar matar zuwa asibitin ƙwararru na Gumel, inda likita ya tabbatar da mutuwarta. An miƙa gawarta ga iyalanta domin a yi mata jana'iza. Hukumar 'yan sandar ta bayyana cewa waɗanda ake zargi na fuskantar tuhumar haɗin kai da kisan kai. Kwamishinan 'yan sanda CPAT Abdullahi ya umarci cewa a tura lamarin zuwa sashen binciken manyan laifuka na jihar, wato State CID a Dutse, domin gudanar da cikakken bincike. To nan ma dai wata yarinya mai shekaru 14 mai suna Afe ta fara yin tiyatar sauya halitta bayan an yi mata maganin wata rashin lafiya da take fama da ita. Nauyin Abe ya karu daga kilogram 44 zuwa kilogram 62 a cikin watanni 2. Malamin da ke koyar da ita darussan wasan kwaikwayo ya yi la'akari da wannan sauyin da aka samu a lokacin da yake shirya jarabawa wasan kwaikwayo. Abe ta bayyana cewa lokacin da nake shirya jarabawa wasan kwaikwayo, malamina ya ce da ni ni ce tauraruwar wasan kwaikwayo, amma kuma yanzu na yi ƙiba sosai, inda ya ce ko na bar wasan kwaikwayo kwata-kwata ko na san yadda zan yi in rage ƙiba. Abe ta ce magana da malamin ta ya faɗa mata ta yi matuƙar sage mata gwiwa, inda ta kai kukanta wajen mahaifinta. Ganin damuwar da 'yar tasu ta shiga, mahaifiyar ta yanke shawarar kai ta asibiti don a yi mata tiyatar sauya kamanni, inda ta bayyana cewa inda za a fi mai da hankali wajen sauya mata halitta shine tumbinta da kuma cinyoyinta. Kalaman da mahaifiyarta ta yi mata na cewa kada ta sanya tsoro a cikin zuciyarta, idan har za a yi mata wannan tiyatar za ta fito sabuwar mace kyakkyawa, shine ya ƙarfafa mata gwiwa wajen yi mata aikin. Abe ta bayyana cewa abin da ta fuskanta a lokacin tiyatan ya wuce abin da take tsammani, inda tiyatar ta yi matuƙar girgiza ta saboda allurar kashe zafi da aka yi mata bata sanya ta bacci ba idan ta biyu lokacin da ake mata aikin, inda ta ƙara da cewa tana ganin yawan kitsen da ake cirowa daga jikinta kuma yawan jinin da ke zuba a jikinta.
To ai Rabia, masu magana na cewa dukkan abin da mutum ya shuka, la shakka shine abin da zai girba.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su bukatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama kalashe maciya mai kyau gatan su ne kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali. Wanne ne? Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Nan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙiro shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Sami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Sami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Sami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To idan muka ji rahoton mana daga na gaba ake gane zurfin ruwa kuwa.
A yanzu haka wani bawan Allah da ke sana'a bola jari, wato gwangwan, ya ce ba wai tara yara kaɗai domin koya musu sana'a shine abin da ya rataye a wuyan dukkan wani wanda yake kula da yaran ba. Ma'ana dai iyayen da ke ajiye yara domin yin sana'a gwangwan ɗin, ya ce abin da ya kyauta shine su tabbatar da sun koya yaran nan tarbiyya da koya musu ibada tamkar da suke koya kawunansu da 'ya'yayensu.
Suna na Rabilu Lawan Ungwaggo, wanda aka fi sani da Aran Makonan Ungwaggo. To wannan aiki da kake da ka zo ka samu wayannan yara, akalla za su yi 10, za su iya fi ma. To har almino ne irin ƙanana ƙananan nan ne ake ɗan gyaggyara shi haka, za a samu a sarrafa shi.
To su waɗannan yaran da suke wannan aiki, shin akwai wani abu da za a biya su ne bayan sun gama aikin, ko kuwa kawai tattara su?
Eh, gaskiya ne, duk yaron da ka gani a nan, gaskiya daga wanda babansa ya kawo sa sai mahaifiyarsa ta kawo sa su ne. Ni kuma da yake komai dai kawai kai dan Allah, kai ma Allah zai rinka shiga lamarinka. Kaga akalla dai kaga ka zo ka gansu da idan ka, ƙananan yara kuma da wanda suka dan daga haka, yadda a cikin sa da mai jami'a kuma duka all ɗin yaran ba yaron da baya zuwa makaranta. To in ran da ba makaranta ne yawanci ƙananan za su zo, su kuma manyan in suka je suka yi lacce su, su ma za su zo wajen neman abincinsu.
Ya kake ji musamman da zama da ƙananan yara, musamman don tarbiyyantarwa akan harkar kasuwanci da kuma mu'amala ta rayuwa, din da nauyi ne a kanka?
Gaskiya ne. To ita musamman zama da ƙananan yara, musamman ƙananan yara, to har manyan ma, to duk da amana ce iyaye suka baka, yanda za ka kula da 'ya'yan da ka haifa na cikin ka, to su ma ka kula da su da lafiyarsu, iliminsu, daidai gwargwado iyawaka. Duk da daman dan adam kake dai, sai dai ka iya abin da za ka iya.
To ai dama aran ma an ce kowa ya gyara ya sani, in ma ya bata ya sani. To anan dubin wani matashi da ke safarar sassan jikin 'yan adam ne ta cika a lokacin da jami'an soja suka damƙe shi, wanda ya bayyana musu cewa ya shafe sama da shekaru 10 yana sai da sassan jikin ɗan adam domin samun kuɗi. A lokacin da jami'an sojin ke masa tambaya, ya amsa laifinsa, wanda ya ƙara da cewa ya amince yana sai da sassan jikin ɗan adam domin samun kuɗaɗe don kashe gararin gabansa, inda ya ce ya ɗauki wannan sana'a ta sai da sassan jikin ɗan adam a matsayin hanyarsa kuma madogara ta samun maƙudan kuɗaɗe, wanda ya shafa sama da shekaru 10 yana gudanar da ita. Ya ƙara da cewa yana samun sabbin gawakin bayan Allah suka koma ga mahaliccinsu, musamman daga sabbin kaburbura da gawakin da ake watsawa a gefen hanya. Matashin da al'umma yankin suka yi kukan kura tare da fasata na ganin cewa sun halaka shi, wanda kafin suka ga hakan ne jami'an sojin suka damƙe wanda ake zargin a hanyarsa ta tafiya domin sai da wani sassan jikin ɗan adam. Daga nan ne aka mika wanda ake zargin ga ofishin 'yan sanda na yankin domin ƙara zurfafa bincike tare da gurfanar da shi a gaban kotu. Laftanar Kanan Olabisi Ayeni, mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin ƙasar nan ta 81, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ake zargin ba musu ya tabbatar da aikata laifuffukan, wanda yanzu haka aka mika shi da kayayyakin da ake zargin sa domin tabbatar da bincike. To ai dama sallar magana na cewa rana dubu ta ɓarawo ce, ɗaya ce tak ta mai kaya. To idan muka je kotu gidan ban kashi, in ka je da gaskiya gidan ban daɗi kuwa. A yanzu haka dai kotun shari'ar musulunci da ke zamanta unguwar Fagge 'yan allana, kotun mai namba da ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawan Abubakar, ta gurfan da wani matashi mai suna Saminu Haladu Hotoro a bisa zargin sa da yin yunkurin kashe mahaifinsa da kanansu mai suna Abubakar Turkashi.
Wannan abun ba haka yake ba. Wannan ya yi magana ne son ransa.
Kana so ka ce ma mahaifinka ba gaskiya ya faɗa ba kenan?
A wannan wushari ne ake so a yi mun. Wallahi ni ba zan taɓa furta wannan da hankali na ba. Kuma kai ma ka kalle ni ka gani ina ibada, ina azumi, ina sallah, ina kamsu salawati. To wanne irin ko giya nake sha, ai ba zan zo balantana mutumin da ya fi sati ma a cikin gidan bai fita ba, kuma ga yara na ƴaƴana biyu a cikin gidan, mace da namiji.
Kai ma kana da aure ne?
Na da aure mana, na da aure, na da mata, ina da yara. Ni in na kashe shi, to ni kuma su waye za su ƙyale ni kenan, yara na ni? To menene riba ta?
Yanzu me kake so kotu taimako tun daga shi har mahaifinka ya ƙara ka a gaban kotu?
Ni ina so kotu ta duba ni, ta yi mun adalci.
A dai kotun wata baiwa Allah ta je gaban alkalin kotun a fusace da nufin nuna masa halin da take ciki na tsananin bacin rai a bisa zargin maita da ta ce wasu mutane suna yi mata. Ita ko nama a ce wata ba kasafai take amfani da shi ba, ba kuma ya burge ta bare a ce ta ma samu nasarar cin dan adam.
Kin san wata mayya a cikin unguwan nan? Sai na ce mata ni ban san wata mayya ba, amma za ki iya min kwatancen yanayinta yayin da take. Sai ta zo ta same ni ta ce mu miji mai gidanta ya ce mata ita ba gajeriya ba, ita ba doguwa ba, ita kuma ba baka ba, ita ba fara ba.
Sai na ce ita mai ta ce eh, ya yana ya sunanta tun da shi ya binkici malami ne.
Irin masu addu'o'in nan.
Yauwa, sai na ce mata to tunda ya aka ya gaya miki? Sai ba ta yi min ba, shi ya ce mata sunanta Sadiqa. Ni kuma a gidanmu ana kirana, mahaifina yana kirana da Sadiqa. Shine sai na ɗauki ƙara, sai na je, ban sanan ma da mai gidana ba saboda abin ya mun ciwo. Na je na kai ta ƙara Hotoro. Da na je na kai ta ƙara Hotoro, aka mana takarda aka turo mana. Ni kuma a bisa lalura yanda ne mata yafiyan nan, makwabtaka muke da su. Wata rana ba mu san abin da wani zai taimaki wani a ciki ba tsakaninmu ni da ita. Wata rana ban san abin da za ni zamanto ciwo nana, rashin lafiya nana. Na ɗauki alkawarin wannan abu da ta mun, na ɗauke shi a bisa kaddara, na ce na yafe mata duniya wa lahira.
Amma me ya ja hankalinki ga mutum ya jefe ka da kalmar maita kuma kai tsaye a gaban kotu ki ce kin yafe?
Abin da ija hankali na, manyanta ba ka kin maganar babba, saboda kai ma kana da babba na gaba da kai, shi ma baka san me zai wani zai masa ya mai rana akan hakan ba.
A ƙasar Hausa dai ita dai kalmar maita tana da matuƙar tasiri da isar da saƙon baƙar lamba ga duk wanda aka ayyana shi da siffan maitar, inda wasu lokutan wasu kan yi amfani da ta wajen raba sunnar shugaba alaihi salatu wassalam a bisa kafa hujjar cewa ango na da alaka da maita ko ita amarya ta gaji maita ta ɓangaren uwa ko ta uba. To Allah dai shi kaɗai ya san namijin kabewa, wata dai shari'a sai a lahira. Ta masu sauraro, talitalin yammacin wannan rana ne ta Litinin aka yi wani haɗari na taho mu gama tsakanin wata babban motar jeep da kuma wata ƙaramar mota ƙira Toyota. Haɗarin ya faru daura da ofishin hukumar Karota, lamarin da ya tar dandazon mutane tare da tsayar zirga-zirgar ababen hawa. Duk da cewa kai zuwa wannan lokaci ba a samu rahoton rasa rai ba, amma kamar yadda mai jama ta bayyana cewa fasinjojin da suke cikin ƙaramar mota baka mai kira Toyota mata ne, sun kuma samu raunuka, wanda rahoto ya bayyana cewa sun dane daga birnin Gombe, inda suka tunkari unguwar Jaba domin ya da gajiya. Amma kafin a gaiganan sai wannan al'amari ya faru, kamar yadda gano suka bayyana cewa direban babban motar jeep din shine azar tsallakowa, duk da cewa jami'an ba da hannu sun riga sun tsaye da shi, wanda al'amarin da ya sanya taho magaman tsakanin waɗannan motoci guda biyu.
Mu ake kira, su ake tsaye da su, su ana ko ana kira ku, an kira ku, shi kuma ana tsaye da shi ya kiya.
Ana tsaye da shi.
Ya duka kuwa ce da kuwa ce.
Ai haka mai sauƙi ne, wancan sun fi jin jiki na asibiti.
So da dama aka samu gan haɗura da kai da salwantar da rayuka da dukiyan al'umma sakamakon sauri da gudan wuce sa'a, wanda masu magana na cewa tuƙi da nutsuwa shine tuƙi, shi ko ganganci menene ranarsa? To Allah ya kyauta. To kafin mu kakare shirin, bari mu sada gwada Hawa Awal domin karanto saƙon da ka aiko ta cikin shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa.
To saƙon farko cewa yake, na ji daɗin yadda 'yan sanda a Bauchi suka kama mutanen da suka yi wa wata yarinya fyaɗe kuma har ta mutu wajen zubar da cikin. Allah ya tsare mu da jin kunyar duniya da ta lahira. Sako daga Saifullahi Sharukan Kurna. Shi kuma wannan sako na cewa, subhanallah, dan Allah mahukunta a yi ƙoƙari a yaƙi shaye-shaye a cikin al'umma saboda ba mu da babbar annoba sama da shaye-shaye, domin shine mabuɗin kowace barna. Sako daga Nasir Muhammad Taimako Kurna Makera Kano. Sakon Abdurrahman Basiru Gizawa Ƙofar Arewa cewa ya rikicin duniya fatan alkhairi a Masko, Allah ya muku jagora hadamar rikicin duniya, Allah ya muku albarka. Bashir Abdullahi Hotoro inda yake cewa, salam jama'ar, Allah ya kawo muku ɗauki, da fatan mahukunta za ku duba. Shi kuma wannan sako na cewa mai dalilin aure Allah ya ba da lada. Sako daga Ibrahim Burga Gunduwawa. Sakon Yusuf Dan Tsako na Nura Jemage Sabainawar Inusa Minjibir, fatan alkhairi yake ga Amasko Radio. Iyakacin sakonnin da za mu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku ta wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku a koda yaushe.
Tur sakonnin muka ƙarshen shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A don haka, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Amasko da yan uwa abokan aiki doka jimuriyoyinsu, musamman Rabiat Abdurrahman Hassan, Bilkisu Abdullahi Masu da Hawa Awal Muhammad da mai kula da shirin Mustapha bin Adam. Ne kam suna na Bashir Idris Ngo ke cewa da fatan za ku ci gaba da bibiyar mashiri na gaba. Kannan wassalamu alaikum.